New Dawn Television Network Hausa ke cewa barkanmu da warhaka. Maraba da zuwa ikkilisiyarmu. New Dawn Baptist Church sashen Hausa, masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu kayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kuɓutaswa. Ni ne naku Elisha Gabriel da zan jagorance ku a yau. Da farko ga takaitattun labarinmu na yau. A cikin shirin za ku ji cewa Lahadin da ta gabata Global Mission sun gudanar da sujada ta musamman. Ranar Laraba mai zuwa za mu yi sujadar tsakiyar mako. Yau da yamma zumuncin unguwa za ta kasance a harabar ikkilisiya. In Allah ya kai mu ranar 27 ga watan 10 za mu yi night vigil. Ranar 12 ga watan 11 za mu ƙaddamar da sujadar godiya. Sai ga labarinmu dalla-dalla. Lahadin da ta gabata, ƙungiyar Global Singers sun ƙaddamar da sujada ta musamman. Mun ji kalmar Allah ta wurin bawansa Evangelist Luka Yakubu Hamati.
Within you. In ka zo kusa da Yesu, kana natsuwa ka zo kusa tare da shi, za ka ga hasken Ubangijin Allah yana sawagi a kanka, zai baka iko na yi magana.
Sai ya ayyana cewa kafin mu kai bishara sai mun zama masu ƙaunar juna, sai mun bar ayyukan duhu don rayuwar mu ta yi bishara, sai mun bi salon rayuwar almajirai, sai mun yi bishara ko da dama ko ba dama. Yin bishara ya zama mana wajibi ne. Da kuma ran Lahadi da ya wuce da yamma cikin zumuncin angoyi an tattauna akan tarihi kafin mulkin mallaka. Yau da yamma in Allah ya kai mu za mu yi koyi akan tarihi lokacin mulkin mallaka. Sai mu zo da yamma da ƙarfe 5 daidai domin wannan koyaswa, mu kuma gayyaci abokai. In Allah ya kai mu ranar 27 ga watan 10 za mu yi night vigil, yayin da za mu kasance kanmu a gaban Ubangiji Allah domin addu'o'i, wakoki, shaidar godiya da dai sauransu. Bari duk kungiyoyi da membobi su zauna a shirye don wannan rana. Ranar Laraba mai zuwa in Allah ya kai mu za mu yi sujadar tsakiyar mako. Kamar yadda muka saba, sai mu shirya don mu zo da wuri da ƙarfe 5 daidai na yamma. Ranar 12 ga watan 11 za mu kaddamar da sujadar godiya ta sashen Hausa, yayin da kowane jiha za ta ba da nata gudumawa ta musamman ta wurin wake-wake, shaidar godiya, koyaswa, addu'o'i da dai sauransu. Sai mu tuntuɓi shugabannin jihohi don cikakken bayani. Yau, 'yan ƙungiyar nazarin littafi mai tsarki sun je Combined Practice a EYN Aja, sai mu yi addu'a domin Allah ya dawo da su lafiya. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Labarun dai suna zuwa muku ne daga NDTV ta sashen Hausa, sai kuma muna da sauran shirye-shiryen mu kamar haka. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Suna nan kamar haka. Zumuntan mata Asabar ƙarfe 7 na safe, zumuntan maza Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir ƙwaya Kowace Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral Choir kowace ranar Litinin, Alhamis, Juma'a ƙarfe 5:30 na yamma. Yan nazarin Littafi Mai Tsarki ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Zumuntan matasa wato Youth Fellowship Asabar ƙarfe 6 na yamma da kuma Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Kofa na buɗe domin duk wanda yake so ya haɗa kai cikin waɗannan ƙungiyoyi. Da wannan ne muka zo ƙarshen labarunmu na yau. Domin sake kallon shirye-shiryenmu sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta wato YouTube, Facebook da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC sashen Hausa, ku kuma danna subscribe, like da share. 2023 shekarar mu ce ta yanci. Ku tuna mu 'ya'yan Allah ne, muna da aki da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba a tauye hakinmu ba, yancinmu ba a tauyewa, mu magadan Allah ne. Bari sujadarmu ta zama abin karɓuwa a gare ka.